Game da azumi, take cewa malam, ita duk shekara in ta zo yin azumi sai ta sha saboda tana da ulcer kuma tana da shuga. To amma inda matsalar take, ko da bayan azumin sai ta gabata iya rama. A yanzu dai ana binta azumi, ramuwa azumi na shekaru da yawa a baya. To shine ke cewa malami ne mafita?
Assalamu alaikum. A walsar zamani kenan. Eh, mafi kowa ka taba sai ce olsa, amma kuma aka ba shi maganin olsa baya warkewa. To daga gani ka san ba ita bace, wani abu ne, wani abu ne daban. Kuma sannan magani mun tsaye da shi a ɓangare ɗaya, shi kenan. Saboda in duk kin bi matakan magani babu, baki samu nasara ba, to dole sai ki koma ciyarwa, don shari'a ta fito da tsare-tsare a wannan. Amma in baki gama bin harkoki fuskokin magani ba, kika yi ɗan janjabanki, kika ɗauki wancan hukuncin, to wannan kuma a lahira Allah ce san yadda zai yi. Amma dai a zahiri kin ɗauki hukuncin da ake so. Sai dai an a shawara ce, akan ba mutum shawara ya yi magani sosai. Akwai magani da cikin kinsa a ƙara bizan, shine irin wannan magani tablet haka da su syrup da allura, duk wannan magani ne. Akwai kuma at-tabarruku bi ayati llahi wa asma'ihi, kamun kafa da samun albarka na sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala ko ayoyinsa, wanda an yi shi kenan kawai sai cire abun, an gama da wannan abun kenan. In duk kin yi wannan biyun bai yi ba, to haka Allah ke san ganin ki, sai kuma ki koma ciyarwa. Amma baki biyun ba, kika yi ɗaya, to na baki shawara ki ɗayan ma, sannan kika yi ɗayan bai yi ba, to sai ki koma ciyarwa shikenan. Assalamu alaikum.